Bai yi ba wallahi, yanzu gaba ɗaya sun rikita min lissafi. Babana yanzu ba a ba sai ya je asibiti. Kaga ai sun cuce ni.
Jaruma Fati Baffa Fage kenan, wadda aka fi sani da Fati Barroji, wanda da safiyar yau aka tashi da yamaɗiɗin labarin cewa ta mutu. Da Hausa Daily Times ta tuntuɓi jarumar, sai ta bayyana mata cewa ita ma haka ta tashi da wannan labari, inda ake ta bugo mata waya cewa ta mutu. Ta kuma bayyana cewa ba wanda ke mata wannan aiki in banda makiya masu ƙoƙarin su ga sun ga bayanta.
Ina nan, ina ni nan. Eh, ka ce ma kai kayi magana ma da ni yanzu haka waya ta ki sassautuwa a wuri na. Bai yi ba wallahi, yanzu gaba ɗaya sun rikita min lissafi. Babana yanzu ba a ba sai ya je asibiti. Kaga ai sun cuce ni. Sun cuce ni haka kawai. Wallahi. Ina nan, ina ni nan.
Haka zalika jarumar ta yi Allah wadai da wannan labarin kanzon kurege da aka ƙirƙira domin a tada mata hankali da na masoyanta, inda daga ƙarshe ta ce ta bar duk wanda ya ƙirƙiri wannan labari da Allah, domin shine mai rayawa kuma shine mai kashewa. Haka zalika jarumar ta wallafa wani bidiyo a shafinta na dandalin sada zumunta, inda take ƙara sanar da masoyanta cewa
Ake ta faɗan cewa na rasu, na rasu, to gani yanzu nan ma na yi a tsakar gidana na yi wannan bidiyon saboda in shaida a duniya cewa ban rasu ba. Ina nan, ina nan, ina nan da numfashi na, ina nan da ƙoshin lafiyata, kuma Ubangiji Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakanina da masoyana. Ubangiji Allah, Ubangiji ya bar mu tare, Allah ya ƙara wa zukatan mu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wanda ya yi wannan abu, Ubangiji Allah ya shirye shi in mai shiryuwa ne, Allah sa ya gane, kuma inda yake tunanin na tafi shi ma bai wuce ya je ba. Don haka na gode wa masoyana, na gode wa masoyana.